أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum, my brothers in Islam. I have just received a Twitter from Jam'iyyat Falakiya bi Jeddah, Jeddah Astronomical Society, Sighting Society. It's just around maybe 10:30. This is what it says. يرصد الهلال القمر لشهر رمضان المبارك. That is, viewing or sighting, observing the hilal of the month of Ramadan Mubaraka, بسماء, in the atmospheric or in the sky, Saudiya والوطن العربية, and the districts in the surroundings, Arab states or countries, بعد غروب الشمس يوم السبت، يوم السبت، بعد غروب الشمس, after sunset, the day first Ramadan 1443, الموافق, that agrees, concordance, that is equivalent to 2nd April 2022. So the first of Ramadan, اليوم السبت, not ليلة السبت, اليوم السبت, بعد غروب الشمس, after sunset, which is equivalent to 2nd of April. وانتقال نحو بداية الليل, that will be seen or after Maghrib is what we have Layl. So you will see the crescent of the first of Ramadan after sunset, then it goes to the night. Now I told you the Arabs have got their characteristics, counting dates and events. باعتبار عدد or باعتبار النهار، ليل، نهار، اليوم. So this is what you don't understand. You think I don't know. I am not an Arab, although we are of Arab origin. But whoever you are, you must learn Arabic language. And whoever you are, you must have dictionary. And unless you have Lisan Arab, I have that one by Ibn Manzur, which now will cost you around 100,000 naira. You can't buy it. So what is the difference between me and an Arab who wants to establish the Sunnah? They always refer to Lisan Arab to explain Lugha, Sunnah, and Istilahi of every word. حيث سيشاهد, at that time it can be seen بسهولة بالعين, without any difficulty, sighting it with the naked eye. أفق الغربي, horizon, western horizon, في حال كانت السماء صافية. Once atmospheric condition is agreeable, it gives clear opportunity to sight it. You will sight it today, 2nd April, after sunset. What is a disgrace, Hausa and the Fulanis. No Western education, no Arabic education, no Islamic education. What do you expect from Allah subhanahu wa ta'ala? You live in peace? Never. What a disgrace to us Hausas and the Fulanis. Abin kunya ya faru, 'yan uwana musulmi. Ba ku jin magana sai girman kai, Hausa da Fulani. Mun ɗauki lokuta muna gaya muku gaskiya, kun ƙiya. Saudi Arabia, mun ce muku su ba ruwansu da cewa ga wata akan sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma suna yi akan su al'adarsu ta Larabawa akan dare da rana, cewa kullum su suna ƙara kwana guda akan ƙidaya. Har yanzu ba mu san cewa lokacin Arafa ba. Sai a ce 9 ga wata, ba 9 ga wata ne ba, don saboda jahilcinku. Ba wannan ba abin kunya ne ba? Kun samu wani wanda ke gaya muku gaskiya ku shiga aljanna, wai ba ku yarda da shi ba. Wa zai zo? To ga Larabawan sun zo. Sun ce yarsadul hilal kamar, gashi yau yadda suka ga watan shaharar Ramadan Mubaraka a saman Saudiya, samaniyar Saudiya da kuma waɗansu da kuma sauran ƙasashen Larabawa. Ba'ada gurubul shams, bayan rana za ta faɗi ko kuma bayan rana ta faɗi. Al-yawmal sabt, ran safiyar Asabat. Yaushe kenan yau? Ina ne yau? Safiyar Juma'a ce ko Lahadi ko Talata ko Laraba ko Alhamis ko ba kuma san ma yau kowace rana ce ba. Ba ku san bambancin safe da daddare ba. Sai girman kan tsiya. Sun ce ba'ada gurubi shams al-yawmal sabt, ranar Asabat, 1 ga watan Ramadan. Ranar Asabar shine 1 ga watan Ramadan idan magariba ta yi. Me nake gaya muku? Sun ce yawmal sabt, ba'dal gurubul shams yawmal sabt, 1 ga Ramadan 1447, limuwafiqa, wadda ta daidai da 2 daga Ibrili, wato April 2022. Wa intiqali nahau badayatil laili, kuma abun da daddare, in dare yayi, rana ta faɗi, dare ya zo, kamar yadda Manzon Allah ya ce idan rana ta ɓace daga nan, dare ya zo mana daga nan, to shi kenan ku sha ruwa. Nahau bidayatil layl, lokacin da dare ya shigo, haisu sai shahidu bisuhulatil bil aini, a lokacin da za ka iya ganin wata da idonka bayan magariba yau, yau ranar Asabat. Wanda yake ya yi sama, sararin sama gaba ɗaya, garbi na yamma, ba ɗaya ne ba, yana da faɗi da yawa. Alafik garbi fi halin, a cikin wani yanayi, kanat sama'il safiya, idan yamma babu wani hazo, babu wani abu wanda zai hana ka ganin wata. To ga opportunity, gashi abin da suka gwada mana. To ina kenan gardama, in ban da jahilci?
San ma tauhidi ba. Ba ku san cewa akwai tauhidi, akwai shirki na son rai, akwai shirki na malamai, akwai shirki na shaiɗan, akwai shirki na hukuma, akwai shirki na dukiya. Guda biyar shirki, wanda kuke ciki mushrikai? To don Allah mu ji kunya. Ba wannan ba ne kurum. Wallahi ba mai azumi Allah ya amshe shi. Su ko kada ku so, in kuna da zuciya ku je ku karanta. Assalamu alaikum.